Al'ummar unguwar Layin Rediyo da ke Tudun Wada a cikin ƙaramar hukumar Zaria sun bayyana farin cikinsu bisa yadda ake ci gaba da aikin gina titi da suka daɗe suna jira, wanda gwamnatin jihar Kaduna ke aiwatarwa domin inganta rayuwar mazauna yankin. Mazauna yankin sun bayyana cewa wannan aiki zai taimaka matuƙa wajen sauƙaƙa zirga-zirga, rage matsalolin da suke fuskanta musamman a lokacin damina, tare da bunƙasa harkokin kasuwanci da zamantakewa. Mai anguwan yankin, Malam Salisu Abubakar, ya yaba wa gwamnatin Malam Uba Sani bisa yadda yake aiki da duba da matsalolin talakawa a yankin.
Wannan aiki da aka kawo mana, wanda mai girma gwamna ya sa a yi mana domin ƙara kyautata zirga-zirga wanda yake ya shafi sufuri a wannan gunduma tamu na Tudun Wada da ma ƙaramar hukumar Zaria. Ba abin da za mu ce sai dai muna ma Allah godiya, kuma muna fatan wannan aiki da za a yi ya zama shi ne sanadiyan haɓaka ci gaba a wannan yanki. Kuma muna yaba ma mai girma gwamna Sanata Uba Sani, Allah ya ƙara ɗaukaka kuma Allah ya yi jagoranci a cikin wannan jajircewa da yake na ganin ya inganta rayuwa na jihar Kaduna gabaki ɗaya. Da fatan kuma Allah ya sa wannan aiki, mu kuma a matsayinmu na ɓangaren masarautu ko kuma ɓangaren masarauta, za mu sa ido mu ga cewa wannan aiki da aka yi bai salwanta ba kuma bai tafi a banza ba. Duk hanyar da za mu yi, za mu ga za mu sa ido mu ga cewa wannan aiki ba a lalata shi ba, komai kuma yana tafiya daidai.
Wasu daga cikin mazauna yankin sun yaba wa gwamnan jihar Kaduna bisa cika alƙawarin kawo ayyukan raya ƙasa ga al'umma, suna mai cewa wannan aiki ya nuna gwamnatin na sauraron buƙatun jama'a tare da mayar da su a aikace.
Gwamna fatan alheri, mai girma gwamna. Wannan titin muna godiya da gyara shi, saboda in muka zo wucewa akwai gargada da waɗansu abubuwa, kaga yanzu za a samu normal hanya, kowa zai dinga wucewa yana jin daɗi.
Ni musamman ni dai na fi kowa jin farin ciki akan wannan gyara da aka yi, sabida burinmu dama a rayuwa shine mu samu wani ci gaba. Don wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga al'ummar Zaria gabaki ɗaya, musamman ma mu 'yan Tudun Wada, musamman kuma 'yan Layin Rediyo. Wannan titi an yi sa tun wuraren 98, tun PTF da ta yi shi, ba a ƙara kula wannan ɓangare ba, sai da Allah ya kawo mu gwamnatin Malam Uba Sani tukunna suka samu dama suka waiwaye mu, yanzu za su yi mana shi. Kuma titin nan ba ƙaramin titi ba ne a Tudun Wada, in kana sa manyan tituka za ka sa cikin wannan titi.
Ga Allah kuma na godiya ga ita wannan gwamnatin da ta kawo mana ci gaba na wannan sabon titi da ake mana. Sakamakon tsawon kusan shekara 28 ba wani ci gaba da aka sake kawo mana Tudun Wada sai wannan gwamnati, tun daga PTF har zuwa yanzu. Mun waye gari ne kwatsam muka ga an fara aiki. To kaga wannan kuma ba ƙaramin farin ciki ba ne da murna. Kuma a mafarki. To kaga sai mu ce alhamdulillah, wannan gwamnati ta tuna da mu. Tunda da mu muna tunanin APC nan ko mu haƙura da ita ne, tunda ba mu ga wani ci gaban da aka kawo mana ba. To amma yanzu tunda har Allah ya kaddara sun mana, to kaga za mu bi su.
Haka kuma sun miƙa godiyarsu ga kakakin Majalisar Wakilan Najeriya, Honorable Abbas Tajuddin, tare da fatan kammala aikin cikin inganci da kuma lokaci domin al'umma su fara cin moriyarsa.
Abu ne mai kyau, abu ne na jin daɗi. Domin kowa na buƙatar gyara kuma kowa na buƙatar mai kyau. Sai dai fatan mu dai Allah ya sa masu wannan niyya su yi shi da kyau kamar da suka niyya, kuma su yi shi cikin lokaci, ba wanda zai takura jama'a ba. A hanya dai abu ne mai kyau, babu cunkoso, kai mai zuwa da ni mai tafiya. Ta nan aka ga mutane za su samu walwala kenan. Babu takurawa ma'ana.
Fara mana titi, to kuma titin nan gaskiya tsakanin da Allah muna jin daɗin fara wannan aiki da mai girma gwamna ya sa aka fara mana shi. Don wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Don tsakanin da Allah akwai waɗansu al'amura da suke faruwa wanda wannan titi zai ƙara ci gaban haɓakan arzuka da sauransu, saboda titi na ɗaya daga cikin ayyuka na Na more rayuwa da ƙarfafa kasuwanci da sauransu.
Daga layin rediyo Tudun Wada Zaria, Hauwawu Auwal, Capital TV Hausa.